Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin haɗuwa a wannan fili mai albarka, falalar watan Ramadana, wanda wannan gidan talabijin na NTA ya ɗauki kawo muku a cikin wannan wata mai albarka. 'Yan uwana, wani muhimmin abu ne za mu yi magana a kansa, wanda ya kamata a ce tuntuni mun yi magana a kansa, amma qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Yan uwana, cikin watan Ramadana yana daga cikin mafi girman ibada da ya kamata a ce kayi ƙoƙari da dagewa wajen ciyar da bayan Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da Allah ya hore maka. Ciyarwa a cikin watan Ramadana aiki ne na manya-manyan bayan Allah, aiki ne da yake kusantar da mutane zuwa ga Allah. Shi ciyar da dukiya ko ba a watan Ramadana ba, aiki ne na musamman, aiki ne na gaske wanda ba kowa Allah Maɗaukaki ke ba shi damar ba. Wanda za ka ga ya tara dukiya amma ba ya iya yi saboda Allah, gani yake in ya bayar kamar za ta ƙare. Allah sarki, ka sani duk lokacin da kake bayarwa lokacin Allah yake baka. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar na kowane irin abin alheri, fa huwa yukhlifuhu, to Allah shi ke mayar da madadinsa. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafificin mai arzutawa. Dan uwana, ka yarda da maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ka ciyar da dukiyarka, Allah zai mayar maka madadi. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'iku guda biyu, babu garin da zai waye face waɗannan mala'iku sun sauka. Da yana cewa Allahumma ati mumsikan talafa, yana cewa ya Allah, duk marowaci ka rinka ɗora masa asara. Ɗayan kuma yana Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda yake ciyar da dukiyarsa kuma ka mayar masa madadin abin da ya ciyar din. Dan uwana, in kana ciyar da dukiyarka saboda Allah, kana samun lada a gun Allah Maɗaukaki mai yawan gaske, kuma a duniya ma Allah Maɗaukaki zai rinka buɗa maka ta hanyar da baka samu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Tsoron Allah, bin Allah ke sa ka ɗauki dukiyarka ka bayar. To duk wanda yake haka, Allah Maɗaukaki zai sanya masa mafita kuma zai arzuta shi inda baya zato. To a cikin watan Ramadana ciyarwa falalarsa tana karuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa shine mafi kyautar mutane, amma idan watan Ramadana ya zo, manzon Allah yakan ƙara kyautarsa akan kyautarsa. Hadisi ya tabbata daga cikin Sahih Bukhari da Muslim. Anas ɗan Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Wa kana hina yalqahu Jibril, kana hina yalqahu Jibril. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, Anas ɗan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa cikin mutane kyauta, amma lokacin da Annabi ya fi kyauta, ya ce babu kaman watan Ramadana. Hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril yake haɗuwa da shi suke bitar Alkur'ani. Wa kana hina yalqahu Jibril ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala. Anas ɗan Malik yake cewa in kana so ka gane kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadana, to shi manzon Allah ya fi iska mai kaɗawa kyauta. Iska wanda take kaɗawa ta shiga cikin kowa, ana tsananin zafi, iska mai sanyi ta kaɗo ta shiga jikin kowa, ba wanda ya isa ya tare wani, ba wani gidan da za ta shiga ba ta shiga wani gida ba, wani ba zai tare wani ba, kowa sai ya samu. To haka Anas ɗan Malik yake kwatanta kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wata Ramadana yayi. Dan uwa na, yi ƙoƙari ka ciyar da abin da Allah madaukake baka ko mun kankantansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman falahu ajruhu min ghairi an yunqasa min ajri sa'im shay. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, to za a bashi ladan azumin shi, ladan azumi kwatankwacin na wannan mai azumin, ba tare da an tauye wa shi wancan bawan Allah da ka bashi abincin komai a cikin azuminsa ba. Ma'ana kwatankwacin ladan da ya samu na azumin nan za a sake ɗauka a baka. Ashe in ka ci da mutum biyu, za ka samu ladan azumin mutum uku bayan da naka da kuma na mutum biyu. Haka nan in uku ne ka ciyar, za ka samu ladan mutum huɗu. To gwargwadon yadda ka yi ƙoƙari haka za ka samu. Yi ƙoƙari dan uwana ka ciyar da makusantanka gwargwadon abin da Allah maɗaukaki baka. Ana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin bayi masu zuciyar ciyar da dukiyar da Allah Maɗaukaki ba su ta hanyar yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.